Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
Cikin wannan bidiyon mun za mu koyi yadda ake aiki da function overloading a C++. So farko muna fara da hash include iostream using namespace std int main. So basically a C++ idan aka ce function overloading, abin da ake nufi shine function overloading, function ne za su zama suna da suna iri ɗaya amma kowa aikinsa daban-daban. So misali yanzu idan ka ce int multiply, sai ka buɗe bracket, sai ka ce int a, b, ko kuma nan bari in canza masa suna ya zama, bari in ce product, sai ya zama int a int b, yana karɓan parameter a da b. Kun san dama idan function yana da return type to ana sa masa return. Misali sai mu ce nan return a multiply by b. Computer ka ɗauko a, duk abin da aka shigar a cikin, in muka kira function ɗin a cikin main function, duk abin da ya zo nan wajen a matsayin argument da nan ma ka yi timesing nasu, kuma function ɗinmu ya dawo da shi. Sai ka sake zuwa nan ka sake creating wani variable, sai ka ce float, sai ka sa product kuma, sai ka ce float a, float b, float c. Sai ka zo ka ce return a times b times c. Kun ga wannan product ɗin, sunan function ɗin iri ɗaya da sunan wannan function ɗin, amma bambancin wannan parameter biyu yake karɓa, wannan ma parameter uku kuma yake karɓa. Amma wannan return type ɗinsa integer ne, wannan kuma nasa float ne. Sunan su ne zama ɗaya amma suna da ɗan bambanci kaɗan wajen sarrafa aiki. Sai yanzu idan ka zo ka ce cout, sai ka sa product, sai ka buɗe bracket, sai ka ce 5.2 comma 5.3 comma 7.9. To compiler da kansa ya san wanne zai ɗauko. Tun da ka fara sa point point a nan, to ya san wannan mai floating point ɗin zai ɗauko, kuma ga su ma abunsa guda uku ne. So idan ka zo nan misali ka sa end line, sai mu yi running mu kalla me zai faru. Idan muka ce product overloading, kawai suna ne, ba lallai sai sunan program ɗinka ya zama irin nawa ba. Za ka iya samun suna mai zaƙi ka sa masa. Kun gani ya kawo amsa, ya ce wai 217.72. So idan kuma ka zo nan ka ce cout product, sai ka sa 7,3, to yanzu mai integer ka kira. So computer zai ɗauko maka masu integer ya yi lissafinsa da zallan integer. So in ka lura ya kawo 21. So function overloading kenan, ba sai ka zo kana creating function masu suna daban-daban, misali ka sa product 1, ka zo kana sa wannan product 2, a'a, kar ka yi wannan kuskuren. Kai ba beginner ba ne a C++. So at least in ka fahimci function overloading, kar ka ji haushi, ka yi min like. In kuma karonka na farko da ka zo cikin wannan channel ɗinmu, ka danna subscribe, ka yi sharing wa abokanaye, ka danna alaman ƙararrawa ta yadda ina sake sa bidiyo YouTube za su ce maka na sa bidiyo, sai ka kalla. Mun gode.